Banda kuɗin tasha da za a karɓa, banda kuɗin haraji daga wajen 'yan kasuwa, banda kuɗin kaza, banda kuɗin kaza, wannan duk ba a magana su sai wani watan kuma. Ba yanda sai shugaban karamar hukuma ya zo ya zamanin sai kare, bai maka kwalbati guda ɗaya, bai gyara magudanar ruwa guda ɗaya ba, bai gyara rufin kwanon makarantar firamare guda ɗaya ba. Haka ake a nan gurin, haka ake ajiya. Idan aka ce za a bayar da kungila kuma guda ɗaya akan kuɗin ₦100,000, to wanda ta fito daga wajensa ya san dan dama dan kwangila ya kawo masa ga abin da za ka kashe 100,000, sai ce to shikenan, shi kuma sai ya kara ta zama 200,000. Ofisa na saman shi kuma ya kara tashi ta zama 300,000, ta kara ta kara, kafin nan gurin wannan kwangilar ta 100,000 sai ta koma wajen miliyan 3. A haka za ta fito, a haka za a yi, kuma kowa ba mai inkari, malami baya inkari, alkali, limami, dan boko, soja, gandaroba, masu yawo a titi, kowa ba wanda yake inkari, kawai an yarda da wannan ita ce rayuwar. Wallahi wata rana sai a waye gari kawai babu wannan Najeriya, labari ake yi, wani abu ake yi daban, amma halayen da ake ba irin na bil adama ake yi ba. Kowa ya zara ido, ba wanda zai ce komai. Amana ta riga ta kauce. Alkawali, idan mutum ya yi muku alkawali zai muku gyara, kai ka ce alkawali ya dama zai cuce ku, kai ka ce abin da ya rattaba hannu lokacin da za a rantsar da shi zan muku tsiya, kuka ce to mun yadda, sa hannu yasa. Wallahi kamar haka ake da mutane. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, da waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Da can an yi maganar sallah, yanzu kuma aka sake yin maganar sallah. Kad aflaha almu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una, can ɗazu kenan. Yanzu kuma sai aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, wanda suke kiyaye sallah. Sai malamai suka ce can ɗazu maganar sallah ɗin ake, yanzu kuma kiyayewa da aka ce ana nufin kiyaye lokacin ta kenan. Yin sallah ɗin daban, kasancewa ta cikin lokaci daban. Da haka suka ce mawaqitus salati ake nufi, mutanen da suke kiyaye lokutan sallah. Ya tabbata cikin hadisi an tambayi annabi cikin ayyuka na gari, yake cewa da yin sallah a farkon lokacinta. Don haka dai yana daga cikin abin da yake siffofi na mummunai kiyaye sallah. Hafizu ala salawati was salatul wusta. Mutum yayi ta a farkon lokaci, kar yayi ta a ƙarshen lokaci, sai in larura ta kama shi. Sannan mutum yayi ta a jam'i, kar yayi ta shi kadai. Duk mutumin da yake lafiyayye mai lafiya wajibi ne je jam'i. Mata ne ba wajibi ba, su in sun je suna da lada, in ba su je ba sallar su a gida ta fi lada. Amma namiji dole ya je jam'i, ba wai sunna ce mu'akkada ko mustahabbi ba. Dan Allah ya ce wa qimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Wannan fi'il al-amr ne, wal amru yaqtadi al-wujub, umarni ana ɗaukar shi a matsayin wajibci. Wani makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni makaho ne kuma gidana na nesa, ba da dan jagora, a yafe mun sallan jam'i mana. Annabi ce tashi ka tafi. Har ya tafi sai ya kirawo shi, ya ce an yi kiran sallah a masallaci kana je a gidanka? Yace eh. Yace to dole ka zo masallaci. Makaho ga gidansa na nesa, ga ba dan jagora. Da haka yana daga cikin kiyaye sallah yinta a cikin jam'i tsakaninka da ƴan uwanka musulmai, yinta akan lokacinta. Sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a gobe kiyama, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka. Hadisin al-Imam Tabarani a cikin al-Awsat da Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa. Kuma sallah babu yadda za a yi ta zanto cikakkiyar sallah sai ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisin Bukhari da yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. A inda ake so ka kwaikwayi sallar ka shine a tsarin siffa na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba zai yi ba, dole sai ka koma hadisai Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ko waɗansu littattafai na malamai da suka rairayo waɗannan hadisan, kamar irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen. Kowanne ɗaya daga cikin su yana da littafi da ya akan fayyace mana siffa na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana buƙatar mutum ya kwatanta siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan sallar da zai, ko ta farilla ko ta nafila. Sannan yana daga cikin kiyaye sallah mutum ya cika sharuɗanta wanda suka danganci tsarki, fuskantar alƙibla da sauransu. Sannan mutum ya kiyaye wajibabban al'amura a ciki, ya kiyaye mustahabbai a ciki. Shi yasa Allah ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, a wata qira'an ala salatihim yuhafizuna, qira'an Hamza wal Kisa'i kenan. Sauran qira'an jumhur salawatihim, dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya. Ana bukatan kiyaye sallah. Sai Allah madaukakin sarki ce ulaika humul warisun allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Waɗanda suka siffanta da muka abin da muka ambata a baya su ne alwarisuna, wato masu cin gado.
Allazina yarsuna alfirdausa, waɗanda za su gaji alfirdaus, jannatul firdausi, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. To wajen cewa masu cin gado, akwai ayoyi da dama duk sun nuna za a ci gadon aljanna ne. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Sannan Allah ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Sannan Ubangiji ya ce wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Ana nuna za ku gaji aljanna, za ku gaji aljanna. Sai malamai suka maganganu guda biyu, me ake nufi da cin gado? Waɗansu suka ce abin da ake nufi da cin gado shine kowane mummuni, kowane bawa a duniya yana da gida guda biyu ne. Akwai hadisin Ibn Abi Hatim da ke nuna haka, da asar daga Mujahid da sauran malaman tafsiri. Kowane ɗan adam yana da gida guda biyu, yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Bawan Allah mummuni lokacin da ya shiga aljanna zai shiga gidansa na aljanna da aka bashi, ya gaji gidan wani kafirin da ke wuta, a haɗa masa, shine uristum muhaɗin, za a gadar muku. Kafirin da ya shiga wuta zai samu gidansa, ya kuma shiga gidan wani bawan Allah mummuni da ke aljannar, bai shi Allah ya riga tsamar da shi, bai shiga wuta ba. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu suka ce an ce za a gadar muku da aljanna, ma'ana saboda nuna aljanna mallaka ce ta su waɗannan bayi mummunai, tamfar yadda kayan gado ke zama mallaka ga waɗanda aka bar musu su, wani bayan tarayya da su. Ana nuna cancantar mummunai wato wajen dacewa da wannan. Tabbas hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ranar tashin kiyama za a zo da waɗansu mutane cikin musulmai, ga su da zunubai manya-manya kamar girman duwatsu, amma sai Ubangiji ta Allah ya musu gafara saboda imani da suke da shi. Zunubansu gaba ɗaya sai a ɗauka a lafta Yahudu da Nasara. Ma'ana kaga wannan hadisi kamar yana gaskata waccan magana ta Imam Mujahid. Wannan hadisi yana cikin Muslim. Lokacin da Abu Burda ya faɗi wannan magana, sai Umar dan Abdul Aziz ya tsare shi, ya ce da shi, za ka iya min rantsuwa da Allah cewa lalle babanka ya ji annabi ya faɗi wannan hadisin? Ya ce wallahi zan iya rantse maka, wallahi tallahi babana ya ji annabi ya faɗi haka. Ɗaya kenan, wallahi har da ya maimaita masa sau uku. Umar dan Abdul Aziz ce tabbas na yadda. Saboda haka wato wannan shine gadan. Sannan kuma ita Alfirdaus, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, wato a cikin aljanna din ita ce bene na sama, ba abin da yake sama da ita sai wasila. Wasila kuma dama shine gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, shi da iyalinsa. To Firdaus shine mafi bene na sama, kuma tana daidai tsakiyar aljanna. Ƙoramun cikin aljanna daga Firdaus suke bubbugowa, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka nuna. Da haka ne ma Annabi ke faɗa cikin wani hadisi ingantacce, yace idan za ku roki Allah, ku roke shi Firdausi, domin ita Firdausi ita ce sirrin aljanna gaba ɗaya. Yace to in za ku roki Allah, ku roke shi alfirdaus. To masu wannan sufofi sune Allah ya ce wato allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne wanda za su gaji gidan.